Kai ne.
Wajen mahaifiyarka muka zo, ba wurin ka muka zo ba. Amma kai ɗin ma muna da magana.
Fito.
Baba, kana cewa baka gane shi ba, mai unguwa ne.
Jirgi, jirgi.
Sorry, director.
Ki tsaya tukunna.
Kin ji na ihun nan nace bai mai gari, mai gari kaza kaza kaza.
Dama rashin mutuncin ne yasa kika fito.
Still rolling.
Still akwai jirgi.
Ne wai.
Dan allo.
Wajen mahaifiyarka.
Dan allo.
Kaka stop ma.
Ka gane shi mai gari.
Ai yana yi ruwa.
Mai gari?
Eh, ƙwarai ko.
Waye ni ma dan dawa ne. Ni ma uban dawa ne. Ana gaya mu wani mai gari. Waye wani mai gari? Kana gaya mu wani mai gari. Waye wani mai gari? Wai wayannan ne suka zo suna wani gaya mu. Wai wannan mai gari ne, wannan waye?
Yawwa. Ramma. Mun zo wajen ki. Abin da ya sa muka zo wajen ki, irin abubuwan da ɗanki yake aikatawa a wannan gari nawa ya kai ni ga bango, ya kai al'umman garin nan.
Kwarai, ƙwarai. Ana wannan kuma ba dan gudu ba ne.
Nura, idan kai wuta kai wuta. Idan ka san mahaifiya, kuma a kuɗin script an ce kana jin magananta. Ina jin a kuɗin script ɗin. Sun ce kana ɗan jin magananta. To kai bangancin naka, idan kai bangancin in ta ɗan jawo hankalin kai mai gari ne fa, mai gari ne fa. To kaɗan abu na to mai gari sai me, mu ma masu gari ne, ai shi yana da gari, mu ma muna da dawa. Ka gani yana takan mai gari, to kai ma kana da dawa. Tunda mahaifinka ai sarkin dawa ne, shi Ino ɗin sarkin dawa ne. To idan ta ɗan abun nan sai ka ce shi kenan. To irin zaka ta tausa ka ne a dole zaka abun nan. Ka ji magananta amma kana irin tsakiya ne. Ka ji magananta ni kuma kana tunanin kai rashin mutunci. To ka san akwai irin ɗan rangaji da kuke irin ɗan abun Eh, yawwa.
Na ƙwadallu.
Ke kuma idan dai na ɗan hau ɗin na jin magana sai na ɗan hau ɗin can.
Yawwa.
Sai ki magana.
Eh.
Tunda dai ke uwa ce ana tausasa.
Yawwa. Ba ni wuƙa.
Zo mu tafi.
Eh, ka abun nan.
Shi kenan amma fa.
Amma fa me?
Ƙara dawowa fa ƙofar Me za ka ce?
Je ɗan allo, ka rufa mana asiri. Gari ne.
Shi kenan umma, ba komai.
Me za ka ce musu? Me gari ya taso kafa da kafa ya zo har ƙofar gida? Haba, ɗan allo, mu je. Ɗan allo ka zama.
Ka san dai wannan aski ake.
Na ko santa. Ni ko na san wannan.
Ƙanin Ubangiji. Ban da darajar na riga na san darajar tsufa da gemu.
Haka ne.
Sai na yanke.
To mu ko da muka yi tsufa da can yanzu har yanzu ba mu tsufan banza ba.
Umma, kina jin sa ko?
Ɗan allo.
In ban Dubi.
Me gari da ya zo fa ɗan allo.
Wai ita wuƙan nan idan kana so fa kan ta narke.
Ka gane?
Kana so ta narke narkewa ba za ta yi.
Mu ko mu daga farko har yanzu.
Fine, scene ɗin yayi kyau. A haka muke kuke kallon abubuwan da muke yi, na ayyukan da muke yi. Bi ma'ana ɗaukan season 3 na Na La D D I love you all.
Yanzu darakta, Na darakta, in shiga gida.
Mu je, still rolling.
Ya sana yaran ne kenan.
Pick up. Action.
Ko ba ka gane mai gari ba ne ni, mai gari ne kuma musamman ya zo nan. Eh.
Wai shi ma mai gari ne, ai ni ma mai dawa ne. Ya aka yi ne na ga sai wani kallo na kake yi. Ya ne wai?
Dakata.
Ba wajen ka muka zo ba. Kuma wajen ka muka zo. Mahaifiyarka muke son gani.
Ɗan allo.
Mai wayannan ne sun zo ya yana gaya mun wai shi mai gari.
Baban gwanci kaɗan yi baya kaɗan.
A nan maimakon ya kira mana da ya tsaya zai gaya mata da
Bari in gaya maka. Kawai ka faɗi abin da ya kawo ka kama gabanka. In ba haka ba za a iya samun matsala.
Rama. Ba lafiya dalilin
Wallahi tallahi ba iskanci.
Kana ciki ana. Mu je gode.
Me ka san yi sa
Koma ko darakta.
A mu je kawai daga wace ce wannan. Kuna wurin already kawai wace ce wannan kuma.
Rolling ka.
Yayi.
Mu je, still rolling.
Ya sana yaran ne kenan.
Pick up. Action.
Ko ba ka gane mai gari ba ne ni, mai gari ne kuma musamman ya zo.
Wai shi ma mai gari ne, ai ni ma mai dawa ne. Ya aka yi ne na ga sai wani kallo na kake yi. Ya ne wai?
Ba wajen ka muka zo ba. Kuma wajen ka muka zo. Mahaifiyarka muke son gani.
Mai wayannan ne sun zo ya yana gaya mun wai shi mai gari.
Baba Gwanki, kaɗan yi baya kaɗan.
A nan maimakon ya kira mana shi sai ya tsaya zai gaya mata da abin.
Bari in gaya maka. Kawai ka faɗi abin da ya kawo ka kama gabanka. In ba haka ba za a iya samun matsala.
Rama. Ba lafiya gari ne.
Ko da yake baka ta cancanta ai baka yi asara zuwa can ba saboda kyakkyawa ce.
Awash.
Pick up.
Saboda ita.
Sai mu je pick up daga ita ce Ladidi.
Eh, shi ne ita ce.
Eh, wannan ita ce Ladidi. Pick up, action.
Kuma to ai wannan ita ce ai Ladidi da kake bayani.
Saboda ita aka kai ka prison? To ai ta cancanta allo.
To ai umma, ai duk da dai wannan ya riga ya wuce umma. Ai Ladidin ta musamman ce.
Duniya yanzu ba wanda take so kamar ni.
Kuma umma, ai da kike ganin ta duk duniya yanzu, duk duniya ba wanda take so kamar ni.
Kai, na ji daɗi wannan yaro ɗan allo.
Wallahi Allah mai yana iya sa a ƙona ɗan allo sai ya gama cinyewa a kwashe ɗan
Allah ka roƙe shi ya haƙuri.
Kira shi, kira shi, kira shi, kira shi.
Dan ina ɗan allo yake kwanta?
Ga nan a bayan sa ai. Ga nan a bayan sa.
Da wannan da ya nuna
Dan allo. Dan Allah, dan Allah. Ka bi maganar mai martaba. Ka ji maganar mai martaba. Ka ji abin da suka faɗa mai ɗan allo, ka taimake ni dan Allah. Na'am.
Dan allo.
Wannan fukar aikin ta ƙwaya.
Dan allo, magana fa nake maka fa.
Kawai ko ta kashe ne ko kuma a mai ita gidanta kawai.
Shikenan.
Wannan tsohon na ɗaga masa ƙafa. Wannan tsohon.
Dan allo.
Ka kiyaye ni wallahi.
Bari ki ji. Mu da wannan da tuwo duk ɗaya ne a wurin mu.
To ko zan gwada maka ita ne ka gani.
Ba ka gwada mana, in ka gwada ba ta shiga ba ni zan gwada mu gani.
Tsohuwa ɗan kauce tsohuwa.
To kaji.
Ɗan matsa tsohuwa.
Dan allo. A'a, ba zan matsa ba.
Ɗan kauce.
Ba zan matsa ba.
Shiga daga ciki.
Ina ɗaga
Dan allo. Dan allo.
Ina ɗaga ma ƙafa saboda tsohuwa ta ba.
Dan allo, ka rufa mana asiri dan Allah mu
Shiga daga ciki.
Ina ɗaga ma ƙafa saboda tsohuwa ta ba.
Mu tafi gida.
Ka ga yaron mu.
Kai. Kai. Halo.
Yanzu a riƙe maka wannan ko?
Halo.
To. Already suna tsaye a ƙofar gidan ko baba? Lafiya?
Wannan makaranta ce?
Yau da sun dawo ne suna school.
Ga alin da ma ya je musu magana.
Me ko zo mana ka gyara.
Ya yi bai yi ba abin da ya yi.
Gaskiya ne.
Still rolling. Bari jirgi ya wuce.
Jirgi? Bari mu kamo shi mu aje shi mana.
Dan ba ta yi.
Mhm.
San da zuwa.
Gaskiya ne.
Ai mu wannan wuka ba wani firgita mu da za ta.
To ka ɗan matsa bayan yau masu kallon mu magana ma.
Mun ga bindiga ma. Ba wannan wuka, wannan wuka.
Kuna kallon da yadda muke sha.
Ai wannan langa-langa ce.
Ana aiki da daɗi babu daɗi. Ga iyayenmu da suke gyara mana abubuwan da ya kamata. Eh to ai su ma yan kallo sun san cewa ba laifi na bane, laifin darakta ne.
Big Milk ya fara sauka.
Bayan laifin darakta ne, darakta ya saka ni.
Wata wai tun da aka ba ka taɓa yi kuwa.
Ai da na san bai mutu da nan mayar masa. Duba komai akwai shi bincike.
Ina yin shan shayi da madara.
Gwada mana.
To jama'a, a taƙaice kuna kallon mu a haka haka muke bubbugawa da daɗi babu daɗi.
Banza ce. Su ma da kirkiro ɗin ya sha wahala.
Muke kawo muku abubuwan da ya cancanta. Da daɗi babu daɗi, kowa da irin yadda yake neman halaliyarsa. Da mu kuma ta nan Allah ya kawo mu, kuma Allah yake ya ba mu damar da za mu nemi namu halal. To wasu ba sa mana uzuri, sai ka ji an ce wani ɗan iska ne, ko wani bai san kaza ba, wani bai san kaza ba. Kaga irin wayannan iyayen namu da suke cikin mu muna jin daɗi saboda su suke tura mu akan hanyar da ya kamata. Idan mutum zai ba abu ba daidai ba, yana kallon su ma ya san ba daidai ba ne. To ya ga wasu da yawa a fim kana tunanin wani ɗan iska ne ko wacce ba ta da mutunci ko wani bai da mutunci, ba haka ba ne. Kawai yanayi ne na rayuwar harkar. Saboda ku ci gaba da bibiyar mu, kuna kallon abubuwan da muke kawo muku a koda yaushe. Kada ku Adam Obi, Ali Baba, Dan Allo.
Muje, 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 muje.
Mhm.
San da zuwa.
Gaskiya ne.
Ai mu wannan wuka ba wani firgita mu da za ta.
Ka ɗan matsa bayan yau masu kallon mu magana ma.
Mun ga bindiga ma. Ba wannan wuka, wannan wukan.
Kuna kallon da yadda muke sha.
Ai wannan langa-langa ce.
Ana aiki da daɗi babu daɗi. Ga iyayenmu da suke gyara mana abubuwan da ya kamata.
Ake musu rashin mutunci da wuka.
Eh to ai su ma yan kallo sun san cewa ba laifi na ba ne, laifin darakta ne.
Big Milk ya fara sauka.
Bayan laifin darakta ne, darakta ya saka ni.
Haka baka soka mai wuka ba ya shi bai mutu.
Darakta, wai tun da aka ba ka taɓa yi kuwa?
Ai da na san bai mutu da nan mayar masa. Duba komai akwai shi bincike.
Ina yin shan shayi da madara.
Gwada mana.
To jama'a, a taƙaice kuna kallon mu a haka haka muke bubbugawa da daɗi babu daɗi.
Banza ce. Shi ma da kirkiro ɗin ya sha wahala.
Muke kawo muku abubuwan da ya cancanta. Da daɗi babu daɗi, kowa da irin yadda yake neman halaliyarsa. Da mu kuma ta nan Allah ya kawo mu, kuma Allah yake ya ba mu damar da za mu nemi nama halal. To wasu ba sa mana uzuri, sai ka ji an ce wani ɗan iska ne, ko wani bai san kaza ba, wani bai san kaza ba. Kamar irin wayannan iyayen namu da suke cikin mu, muna jin daɗi saboda su suke tura mu akan hanyar da ya kamata. Idan mutum bai ba abu ba daidai ba, yana kallon su ma ya san ba daidai ba ne. To ya ga wasu da yawa a fim kana tunanin wani ɗan iska ne, ko wacce ba ta da mutunci, ko wani bai da mutunci, ba haka ba ne. Kawai yanayi ne na rayuwar harkar fim. Saboda ku ci gaba da bibiyar mu, kuna bibiyar mu, kuna kallon abubuwan da muke kawo muku a koda yaushe. Kada ku Adam Ubi Ali Baba Dan Allo.
Mu je, mu je, mu je, mu je.
Baba kenan aikin mu na
Baba kenan a aikinmu na fim ɗin na Ladidi. Insha Allah.
Ba ni ba ne.
Assalamu alaikum warahmatullah. Bugadi ne zuwa.
Su Zakiru ba.
An wuni lafiya. A gari A.
Za mu haɗu da ɗan allo wannan karon. Za mu yi damba da ɗan allo.
Dan allo ba zai baka ba.
Za mu yi damba da shi.
To shi kenan.
Sai ta mai sabo din mata. Hanyar masu salamu alaikum.
Allah ya taimake mu Musa. Yau ga. Uga darakta. A gari ya jama'a.
Ko gidan yari.
Alfarin ɗin ramar tukunna za mu yi ƙarfi. To mu je can ɗin.
Wannan dai a wannan labari, wannan ko da shi kaɗai aka baka aka ce ka karanta wa'annan, ai an baka aiki na Ladidi. Kun ga abubuwan da muke, ya kamata ku mana uzuri. Ko da muka je hutun sati 2, abubuwan suna da yawa. Yanzu ku duba ku gani na Ladidi, ku duba ku gani. Yanzu tsakani da Allah, yaushe ka gama karanta wannan? Bayan ka gama karanta shi aka yi, ka duba ka gani ta ina za ka karanta wannan tsakani da Allah, ka karanta sannan a fara aiki, ka haddace shi a kanka. Bayan ka haddace sannan a zo a fara shooting. Tsakani da Allah, yaushe za ka haddace wannan? Ka duba dai ku gani dan Allah jama'a, ya kamata ku yi mana uzuri in kun ga muna aikin nan.
Gashi dai kamar dictionary.
Gashi duban shi dai ku gani yawan labarin nan.
Kamar dictionary.
Zan haddace wannan a zo a fara shooting. Saboda haka ya kamata.
Ka haddace?
A baba, bala ban haddace ba dai, ina dai ta abun nan.
Ban haddace ba. Kana me? Ni ma na wannan gida. Ni ma na wannan gida.
Yanzu tsakani da Allah, ba yaushe za ka haddace wannan? Ai ba sati 2, ya kamata wannan ce mun ɗiba wata 5 hutu kafin mu dawo. Wata 6.
Eh, wata 6 Allah. Haddace wannan. Ba ni bacci. In dai aji za a yi na Ladidi ba na bacci.
Baba, ya za a yi mutum ya bacci tsakani da Allah? Ta ina za ka yi bacci? Ka dai duba ka gani tsakani da Allah. So ina son jama'a da Allah a taƙaice, a kada ku shuba, kada ku manta, sunana Ali Baba Dan Allo din na Ladidi. So mu ci gaba da a bibiyan mu, ku ci gaba da bibiyan mu a fim mu na Ladidi. Insha Allah muna nan muna ta ƙoƙari mu kammala, don mutanen da suke ta bibiyan mu suna cewa ba a ci gaba, ba a ci gaba. Muna nan muna ta ƙoƙarin mu ƙarasa muku saboda mu kawo muku abu mai kyau da sauransu. Yanzu za mu je, kuna ganin ana ɗiban kayan aiki, za mu je mu ci gaba da yi. A taƙaice ka ga ɗan nuna su gani a fine, ana ci gaba da ɗiban kayan aiki. Za mu ci gaba da aikin shi na Ladidi. Ga baba can. So a shi yasa muke ɗan ɗaukar ɗawainiyar wasu al'amurori, saboda haka dan mun je hutu ba wani abu. Baba daga Kano tun da yanzu ka duba gani da sassafe har ya riga kowa zuwa, tsakani da Allah. So mu me za mu ce? Ya kamata.
Ya sunan nan garin da muke aiki?
Sunan shi Gadani. A cikin jihar Kaduna.
Wannan ƙauyen ma ba kowa ya san da shi ba.
Ba kowa ba ne.
Wallahi.
To ka gani haka muke shiga, ba ma tunanin kidnappers, ba ma tunanin wani abu, haka muke ta yi.
Allah na nan.
To Allah kawai muke sawa a gaba.
Dan dai a faranta wa ɗan kallo.
Ci gaba da taya mu da addu'a Allah ya
Yanzu mu je, abin da ka haddace zo mu ci ka ɗauka.
Baba, ko jirgi kawo ne daga Kano?
Mota ce dai.
Dan dai a faranta wa al'umma, baba.
Ya zama jiki, ya zama jiki.
Ya zama jiki gaskiya.
Ya zama jiki.
To mun gode da fatan.
Za ku ci gaba da addu'a, ina son haka. Ni ne naku Nura Adam Obi Ali Baba Dan Allo na Ladidi.